Rahmanir Rahim. Assalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin namlu, shine tururuwa. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 360, a babin da yake magana akan mafarkin tururuwa harfin nuni, ya ce duk wanda ya mafarkin tururuwa, idan suna da yawa kuma shigowa gari suke ba fita gari suke yi ba, to lallai yana nuna cewa mayaƙa ko sojoji za su shigo cikin gari. Idan kuma ganin su kawai yayi a wani wuri wanda ba cikin gari ba, kuma ba bin jikin shi suke yi ba, ba kuma tsoron su ya ji ba, to alhamdulillahi ana ganin wani taimako ne Allah zai kawo masa, kuma zai iya gamawa da wani babban sarki dalilin wannan. Duk wanda ya mafarkin tururuwa a kan shimfiɗarsa zai yawan haihuwa. Duk wanda ya ga tururuwa suna fita daga gidansa, mai yiwuwa zai samu naƙasu ko tawaya na adadin iyalin da gare shi. Duk wanda ya ga yana tashi sama, amma in ya sauka sai ya sauka gidan tururuwa, wannan yana nuna cewa zai yi rashin lafiya, ko kuma zai yi wata tafiya doguwa daga wasu jama'a wanda ya sani kuma ya je ya tadda wasu jama'an da bai sani ba, kuma a cikin tafiyan nan zai ɗan gamu da tsanani. Sannan mafarkin tururuwa wani lokacin ganin ta a gona ko a wani wuri wanda yake ana sana'a, a watan gamuwa da mutanen arziki ne wanda za a iya samun arziki ko a watan ɗaukaka dalilinsu. Saboda shi baya zama sai wurin da arziki yake. Kamar duk inda ka same za ka same shi a gona saboda ana yin noma a wannan wurin. Lallai duk wanda ya yi mafarkin ya kashe tururuwa, to mai yiwuwa a rayuwar shi zai kashe wani mutum mai albarka. Wallahu a'lam.